Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Yadda wata ƙawa ko kuma ce aminiya, aminan juna, wato ta kashe ɗayar da wuƙa har lahira kuma yankan rago kawai sabida saurayi. Wa iyazu billah. Wannan al'amari ya faru a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Kumbotso, a unguwar da ake kira Maidile. Ku biyo mu don jin cikakken wannan labari mai abin ta'ajibi da ban mamaki gami da ban haushi. Wa iyazu billah. Yau da safen nan cikin ikon Allah aka yi jana'izar wato matashiya Bahijja, wanda sa'insa da kuma wato cece-kuce ko kuma masanyar magana ta haɗa ta da ita da ƙawarta a kan saurayi, wanda hakan ya jawo wato ƙawar ta ɗauki wuƙa ta sharɓa mata a maƙogwaro, wato ta kashe ta har lahira, wanda nan take aka jijjiɓi Bahijja domin ba ta agajin gaggawa zuwa asibiti, wanda cikin ikon Allah zuwansu asibiti ke da wuya likitoci suka tabbatar da cewa Bahijja ta koma ga mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun farko dai a bisa rahoto da muka samu, wato Bahijja da ita da ƙawarta, wato wanda suka kasance aminan juna, wato akwai saurayin da ke son ƙawar, wanda daga bisani ya canza akalarsa da kuma wato zuciyarsa, sabida yana ganin cewa kamar ɗabi'un da yake nema ga 'ya mace ya fi fitowa ko kuma siffofin sun fi siffata ga wato Bahijja Abubakar Garba, wanda hakan ya sa ya karkata akalarsa zuwa gare ta. Hakan shi kuma ya sa ƙawar take tunanin cewa kamar amana da ta ci, haka ya sa ta same ta suka yi cece-kuce, wanda suka yi zage-zage har Bahijja ita ta ce mata karuwa, ita ma ta faɗa Bahijja baƙaƙen maganganu. Hakan ya sa bayan kowacce ta koma gidansu, kawai wannan baiwar Allah sai ta je ta ɗauko sharɓeɓɓiyar wukarta ta doshi gidansu wato Bahijja. Zuwan ta ke da wuya, Bahijja ta bayar ko wani rigima ce ta fatar baki ta ƙara dawo da ita. Shi al'amarin gare ta ba haka yake ba. Nan take ta fito da sharɓeɓɓiyar wukar ta ta shigo da ita, ta kuma bugawa ko kuma ta sarawa wato Bahijja a maƙogwaro. Nan take jini ya yanke, wato babu ƙaƙƙautawa. Take dai Bahijja ta faɗi cikin yanayin rai ko mutuwa. Wa iyazu billah. Wannan zuciya, wannan duniya, wannan al'amari abin ta'ajibi ne, abin mamaki, abin haushi, abin kuma takaici. Yanzu dai hukumar 'yan sandar jihar Kano sun kama ita wacce ta aikata wannan laifi. Yanzu abin da ya rage shine bayan gabatar da bincike da tabbatar da sahihancin laifin, za su miƙa ta gaban kuliya manta sabo domin ta girbi abin da ta shuka. A yau ne dai tun jiya ake ƙoƙarin karɓo gawan Bahijja, amma sai yau cikin ikon Allah wato aka samu ake mata sutura, ake mata komi, kuma aka kai ta ga makwancinta, ta koma kai tsaye ga Rabbil Izzati. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi shahadar wannan baiwar Allah. Allah, muna roƙonka ka yafe kurakuranta. Allah, muna roƙonka ya Ubangiji ka ba da haƙuri gami da juriyar rashinta ga 'yan uwanta ga kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai, ka faɗaɗa kabarinta, ka haska shi, ka sa mata ni'ima, ka buɗa mata wundan dausayin aljanna. Ya Allah, ka yafe mata. Ya Allah, ka yafe mata. Allah ya Ubangiji, ka yafe kurakuranta, ka jikanta da rahama, ka sa aljannatu firdaus ta zama makomarta. Ya Allah, ka taushi dukkanin zuciya wato da ƙiraza wato na 'yan uwanta baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka jikanta da rahama. Ita kuma wanda ta aikata wannan abu, Allah kai ka fi mu saninta.
Allah mun barka da ita ya Ubangiji, duk da kasancewa tana hannun hukuma. Allah Ubangiji ya sa ta girbi abin da ta shuka domin ya zama izina ga 'yan baya wayanda suke aikata irin wannan mummunan al'amari, wanda idan zuciya ta ɗebe su sai su bari shaiɗan ya wulwula su inda ba zai dawo da su daidai ba. Wannan babban abin tur ne, babban cin amana ne, domin saurayi, Allah na tuba ka yafe ni, ƙawa ko kuma amini, kai ko da ma kiyashi ne, bai kamata a ce ka ɗauki wuƙa ka sharɓa mai ba. Wannan ya tabbatar da ba ta da imani, imani ɗaya babu a cikin ranta, son zuciyarta shine abin da ya fi mata a'ala. Allah ya ganar da mu.